Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda na yi bayani akan matsaloli da ake samu ga waɗanda suke zuwa a musu allura, sai su hana musu allurar, ko sai su ƙi buɗewa, ko su yi ta harbe-harbe suna buge-buge, ko kuma su cire allurar da kansu. Lallai yau zan yi bayani akan illoli da suke kawowa har ka ga waɗansu ƙafarsu ta shanye ko kuma naman ɗuwawun nasu yana ruɓewa. Lallai akwai wata jijiya wadda take kai saƙo, wadda ta fara daga kan ƙugu har zuwa diga-digan ƙafafuwa. Wannan jijiya tana ɗaya daga ciki ko kuma ita ce jijiya wadda ta fi kowacce tsayi domin ta haɗu ne har zuwa ƙwaƙwalwa. Wannan jijiya ana ce mata sciatic nerve. Lallai tana da amfani sosai domin ita ce take taimakawa naman ƙafa da kuma naman ƙasan ƙafa domin su yi tafiya. Lallai wannan jijiya wadda ake cewa sciatic nerve ita ce take taimakawa mutum ya ringa jin abu ya taɓa shi, ko kuma ya ringa jin abubuwa sosai, ko kuma ya ji ƙafarsa tana jikinsa. Lallai wannan jijiya ta faro ne tun daga ƙugu har zuwa ɗuwawun mutum, sannan ta kai cinyarsa, sannan zuwa ƙarshen ƙafarsa. Wannan jijiya tana da matuƙar amfani sosai domin duk lokacin da aka ce wannan jijiya ta taɓu, mutum zai ringa jin ƙafarsa kamar ba a jikin shi take ba, sannan zai ringa jin gaba ɗaya ƙafarsa babu ƙarfi. Wani lokacin ma sai ka ga mutum gaba ɗaya ƙafar tasa ta shanye. Lallai ya kamata lokacin da mutum ya je allura ya tsaya sosai, kar ya ringa buge-buge ko kar ya ringa doke-doke, domin idan lokacin yin allura aka samu tsautsayi aka caki wannan jijiyar, lallai za ka iya samun shanyewar ƙafa. Shi ya sa ake so duk wanda zai yi allura, bayan ya soka allurar ya janyo, in ka ga iska sai ka tura, yayin da ka ga jini a cikin sirinjin naka sai ka maza ka cire kafin ka tura. Lallai shawara ga wanda suke zuwa allura, duk wanda ya je yin allura ya ringa kallo lokacin da ake mai allura, domin lokacin da mai yin allurar ya jawo ana ganin jini to sai a zare, amma in har an ga jini kuma an tura, lallai za a iya samun matsala. Wasu lokutan kuma ana so wanda za su yi allura su ringa tsaftace abubuwan da suke allurarsu, domin ƙwayoyin cuta sukan shiga wannan ramin da aka yi allura, sai ka ga naman jikin mutum yana ruɓewa, musamman na inda aka masa allura, a samu matsala sosai. Lallai allura ana yin ta ne domin samun sauƙi, amma a ringa kula sosai domin akwai haɗarurruka sosai wanda musamman take kawowa waɗansu su rasa ƙafafuwansu. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya. Sai anjima.